Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce mashigin Hormuz zai kasance a buɗe ga dukkanin jiragen kasuwanci muddin yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon ta ɗore. Firaministan Birtaniya ya bayyana rashin jin daɗinsa game da ɓoye yadda Peter Mandelson ya kasa tsallake tantancewar tsaro kafin naɗa shi jakada a Washington. A Najeriya kuwa, hukumar makamashi ta ƙasa ta buɗe wata tashar sarrafa hasken rana zuwa lantarki a Jami'ar Bayero da ke Kano, ƙarƙashin wani umarni na shugaban ƙasar.
So da yake abin kuɗi ne, a kowane megawatt da yake akwai battery, full battery, muna tunanin wajen biliyan 2. Shi yasa sai muka raba abin. Mun yi selecting kuma makarantu da suke ke biyan kuɗi a wajen wannan generator da waye waye da su aka fara da su.
To har ila yau a Najeriya, yayin da wani rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBC ya ce jihar Nasarawa na daga cikin jihohin arewacin ƙasar da aka sami raguwar 'yan gudun hijira, wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun bayyana yanayin da suke ciki.
Yanayin da muke ciki yanzu, gaskiya muna cikin wahala, babu wadda suke taimaka mana.
Inda aka koro mu yawancin manoma ne.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labarin duniya. Ahmad.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da cewa mashigin Hormuz zai kasance a buɗe ga dukkanin jiragen kasuwanci muddin yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon ta ɗore. Dakarun Iran sun daɗe suna hana zirga-zirga a muhimmin mashigin ruwan tun bayan da Amurka da Isra'ila suka fara kai hare-hare kan Iran a watan Fabrairu. Shugaban Amurka Donald Trump shi ma ya tabbatar da sake buɗe mashigin ta wani saƙo da ya wallafa a kafafen sada zumunta. Nan take dai farashin mai ya faɗi da sama da kashi 10% bayan fitar wannan sanarwa. Wannan na zuwa ne yayin da shugabannin ƙasashen Birtaniya da Faransa ke karɓar bakuncin wani taro da kusan sauran ƙasashe 40 domin lalubo hanyoyin dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin na Hormuz.
Their focus, or hope, seems to be ensuring that the fragile
Wakilin BBC ya ce abin da suka mayar da hankali kuma suke fata shine tsagaita wutar da aka cimma ta tabbata an yi aiki da ita a yankin na Larabawa. Taron, wanda mafi akasarinsa za a gudanar da shi ta yanar gizo, zai tattauna yiwuwar tura rundunar ƙarƙashin wato ta ƙasashe kenan da dama domin kula da mashigin ruwan bayan kammala yaƙin. Sai dai ƙasashen Iran da Isra'ila da kuma Amurka ba su halarci taron na yau ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ɓoye masa cewa Peter Mandelson ya gaza tsallake tantancewar tsaro kafin naɗa shi jakada a Washington ya ɓata masa rai mutuƙa.
That I wasn't told that Peter Mandelson had
Starmer kenan ya ce ba a sanar da shi cewa Mandelson ya gaza tsallake tantancewar tsaro kafin a naɗa shi kan mukaminsa ba. An dai kori Lord Mandelson daga muƙamin tun bayan da aka bayyana irin alaƙar da yake da ita da margayi mai aikata laifukan lalata Jeffrey Epstein. A yanzu dai Starmer na fuskantar kiraye-kiraye na yin barabus kan zargin cewa ya yaudari majalisar dokoki lokacin da ya tabbatar musu da cewa an bi dukkanin matakai na naɗa muƙamin yadda ya kamata. Jagorar jam'iyyar hamayya ta Conservative Kemi Badenoch ta bayyana lamarin a matsayin rashin gaskiya da ganganci, tana mai cewa lokaci ya yi da firaministan ya kamata ya sauka daga kan mukaminsa. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin Myanmar sun ƙi amincewa da mayar da hukuncin da aka yankewa Aung San Suu Kyi ɗaurin talala a wani ɓangare na afuwar sabuwar shekara da aka yi. An ɗan rage hukuncin da aka yi mata kaɗan, amma jam'iyyar ta shaidawa BBC cewa har yanzu tana tsare a babban birnin ƙasar.
Former President Win Myint was among those released.
Wakilin BBC ya ce shi ma tsohon shugaban ƙasar Win Myint na daga cikin waɗanda aka yi wa ahuwa. An tsare shi a gidan kaso sakamakon juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2021. Sai dai babban shugaban kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira da a gaggauta sakin Aung San Suu Kyi tare da kawo ƙarshen abin da ya kira ci gaba da cin zarafi da kuma tashin hankali da ake yi wa al'ummar Myanmar.
Ƙaramin ɗan marigayi tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya amsa laifin nuna bindiga ga wani mutum da kuma shiga Afirka ta Kudu ba bisa ƙa'ida ba. Bellarmine Mugabe na tsare tare da abokin birminsa bisa zargin yunƙurin yin kisa bayan harbe-harben da ya auku a farkon watan Fabrairu. A wata kotu da ke birnin Johannesburg, Bellarmine Mugabe ya yi magana ne kawai domin tabbatar da cewa ya fahimci tuhume-tuhumen da ake masa tare da bayyana matsayinsa. Amma ya musanta harbi da raunata wanda abin ya shafa. Sai dai abokin birnin nasa Maton Deze ya amsa laifin yunƙurin kisa. Ba a kai ka gano bindigar da aka yi amfani da ita ba, sai dai an ɗage hukuncin kan shari'ar zuwa ƙarshen mako mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ahmed Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kuma kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, dubin dubatan mutane na amfani da kwanaki 10 na tsagaita wuta a Lebanon wajen komawa mahallansu da ke kudancin ƙasar. Duk da gargaɗin da sojin Lebanon da na Isra'ila suka yi game da komawar. Iyalai sun yi dogon layi a wata gada da Isra'ila ta jefa wa bam wadda ta haɗa kogin Litani da kudanci. Ga rahoton Muhammad Buhari Fagge.
Da yawa daga waɗanda suka doshi kudancin ba su fatan sake komawa inda suka fito, saboda garuruwa da ƙauyukan da ke kan iyaka har yanzu suna ƙarƙashin ikon Isra'ila. A wasu wuraren kuma ɓarnar da aka yi ta yi muni. Yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ba ta ayyana yaushe ne sojojin Isra'ila da suka mamaye yankin za su fice ba. Sai dai su dakarun Isra'ila na cewa sun je ne yankunan domin zama na dindindin. Dakarun sun baiwa Lebanon kwana 10 na cimma yarjejeniyar da aka yi, sai dai da yawa na fargabar rikicin ka iya ci gaba, yayin da ita kuma Hezbollah ke cewa tana da 'yancin da za ta ci gaba da yin turjiya. Gwamnati ta yi yunƙurin karɓe makaman ƙungiyar wadda Iran ke ɗaukar nauyi, amma ta ce hakan ba zai yiwu ba da ƙarfin cin tuwo. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa Isra'ila ta yi gargaɗi dubban waɗanda rikicin ya raba da mahallansu da suke komawa kudancin Lebanon za su iya ƙara ficewa da zarar rikicin ya ci gaba. Ministan harkokin tsaron Isra'ila ya ce sun cimma nasara mai yawa da hare-haren da suka kai Lebanon, sai dai har yanzu haƙarsu bata cimma ruwa ba kan Hezbollah. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙwace makamai daga hannun Hezbollah na ɗaya daga cikin manyan buƙatun da za su gabatar a tattaunawar da za su yi da shugaban Lebanon.
To a gaishe da Muhammad Buhari Fagge. Daga batun tsagaita wuta a Lebanon zamu je Najeriya. Asusun Lamuni na Duniya ya yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya za su iya fuskantar ƙarin matsin tattalin arziki a kurkusa a yayin da hauhawar farashin kayan abinci da sufuri ke ci gaba da shafar kuɗaɗen shigar magidanta saboda yadda tattalin arzikin duniya ke ci gaba da jigata. Kazalika asusun ya kuma yi gargaɗi akan ƙaruwar cin bashin da Najeriya ke yi a yayin da ƙasar ke sayar da ɗanyen manta akan dala 113 kan kowace ganga a kasuwannin duniya. To dangane da wannan gargaɗi, Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana wannan rahoto.
Karuwar farashin man ya zo ne a yayin da ake cikin rashin tabbas a game da yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ci gaba da yi tsakanin Amurka da Iran. A halin yanzu ana sayar da ɗanyen mai a Najeriya akan dala 53 kan kowace ganga fiye da yadda aka tsara a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Daraktan da ke kula da shiyar Afirka a asusun lamuni na duniya IMF, Abebe Silase, ya ce tuni ƙasashen Afirka suka fara ji a jikinsu sakamakon yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya, ciki kuwa har da Najeriya wadda 'yan ƙasar ke ƙara shiga cikin matsin rayuwa. IMF ya bayyana cewa a cikin wannan mummunan yanayi da ake ciki na yaƙi, farashin mai da iskar gas da abinci zai iya tashin goron zabi ya kuma ci gaba da kasancewa haka har zuwa shekara mai zuwa. Kazalika ci gaban tattalin arzikin duniya na iya sauka ƙasa da kashi 2% a shekarar 2026. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan gargaɗi na IMF? Malam Aliyu Da'u masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ga abin da yake cewa.
A kisa akwai shi wannan ziri na Hormuz wanda ake kira Strait of Hormuz, wanda kusan kashi 20% na man fetur da yake fitowa ta nan yake fitowa. To tunda an toshe shi, Iran ta toshe, daga baya kuma ita kanta ƙasar Amerika ma ta zo ta ƙara toshewa. Wannan ya sa farashi mai ya tashi a duniya gabaki ɗaya. Daga da ganga ana su da shi kamar dala 70 da wani abu, yanzu har ya haura ya kai wajen dala 100. Kuma in dai ba wani sauƙi aka samu ba, kusan Sai dai a ce zai gaba ba baya zai ba. So wannan dole zai kawo matsala sosai a ƙasashen duniya da baki da amma Najeriya ba, kamar yadda na muke bayani yanzu, already wasu ƙasashen ma har sun sa ma'aikatan sun daina fitowa aiki, suna aiki da gida da tsadar sufuri. Tunda man da ake sayarwa a Najeriya, duk da yanzu muna fitar da mai kuma muna da matata kamar irin ta Dangote suke fitar da mai, amma kuma duka ana fitar da farashin ne a matsayin yadda farashin mai na duniya yake, ba wai akwai wani sassauci ba ne. So gaskiya ne abin da suka faɗa, akwai matsala sosai a gaba in dai ba wani mataki aka ɗauka ba.
Wanne mataki su 'yan Najeriya za su ɗauka domin ganin cewa ba su tsinci kansu a wannan matsin na tattalin arziki da ake hasashe ba?
Mataki kala biyu ne: akwai abin da mu za mu yi kanmu a matsayin 'yan Najeriya, akwai kuma abin da gwamnati ya kamata ta yi kuma a matsayin ta na mai kula da walwalar al'umma gabaki da su mutane a kansu ya kamata su ɗau mataki na tsantseni, abin da bai zama dole ba a haƙura da shi, kamar abin da bature ke cewa austerity measures, suke bakin aljihu na farko kenan. A ɓangaren gwamnati kuma, abin da za ta yi tana so ta sauƙaƙa wa al'umma, inda Allah ya sa muna fitar da man a Najeriya kuma Allah ya taimake mu yanzu muna da matakar da take tace mai, to za a iya shiga wani tsari tsakanin gwamnati da wanda suke da matatu, ba lallai sai da ma matatar Dangote kaɗai ba. Misali, gwamnati ta ce, to yanzu mu ga mai a nan muna da shi, za mu ba ku shi a farashi kaza, muna so ku tace shi, ku gyara shi, kuma ku ba mu shi ko ku sayarwa da 'yan Najeriya a farashi kaza. Idan aka yi haka, to ga an sami sauƙi. Kusan shine abin da ƙasashen Larabawa suka yi gaba ki da yanzu. Idan gwamnati ta irin wannan a Najeriya, insha Allah za a samu sauƙi.
Masanan da yana ganin idan aka kawo ƙarshen rikicin da ake a Gabas ta Tsakiya a cikin makonni ko kuma watanni masu zuwa, to al'amura za su daidaita ko kuma a samu raguwar matsin da ake ciki a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Najeriya dama dai yana cikin yanayin hawar farashin kayayyaki, abin da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali duk da ƙoƙarin da gwamnati ke cewa tana yi don sauƙaƙa wa 'yan ƙasar wannan raɗaɗi. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, hukumar makamashi ta ƙasar ta ƙaddamar da wasu manyan ayyukan lantarkin sola a Jami'ar Bayero da ke Kano, tsohuwar haraba. Ciki har da buɗe wata tashar sarrafa hasken rana zuwa lantarki mai ƙarfin megawatt 1 da batirin ajiya. Aikin wani ɓangare ne na ƙoƙarin hukumar a ƙarƙashin shirin ba a yanke fata na gwamnatin tarayya domin samar da lantarkin sola da nufin faɗaɗa cibiyoyin aikin makamashi mai tsafta a manyan ma'aikatan gwamnati, musamman ma a ɓangarorin ilimi da lafiya. Dr. Mustapha Abdullahi, shugaban hukumar, ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Mun zo mu fara aikin da shugaban ƙasa ya bayar a takarda wanda ake kira 1 megawatt solar hybrid system, wanda shugaban ƙasa ya ce a zo a sa a nan makaranta ta Bayero University Kano, saboda a ɗauke su daga cikin wutan da ake bayarwa wanda mutane ba sa samu da yawa, ya zama su ma suna da wutansu kansu, suna generating wuta ta kansu. Kuma wannan abu ne wanda shugaban ƙasa da kansa ya ba shi Energy Commission cewa ya yi a kowane waje, amma mun ce za mu fara da nan jami'an dan mun ga cewa duk Kano ita.